Samima, babi na 56. Bismillahirrahmanirrahim. Salma, na baki ‘yata da na haifa halak malak, ke ce mahaifiyarta. Ban yadda ta nemi wata uwa ba bayan ke. Ki yafe min abin da na yi miki. Sannan ki taimaka wajen nema min gafara ga duk wanda na zalunta. Kuka nake son yi ko kuma zuciyata ce take son tsayawa? Na kasa tantancewa. Mai Salma take nufi? Ai wasiya take min yanzu haka. Ina kallon sanda ta ɗaga kanta tana kallon mijinta da kuma mahaifiyarta, wanda su ma sun so daurewa, amma sun kasa yin hakan. Kaina na riƙe wanda yake barazanar fashewa. Sai dai babu yanda za mu yi. Muna kallon sanda numfashi na ƙarshe ya fita daga cikin huhun Salma. Ta mutu kenan, ta bar duniyar kamar bata taɓa wanzuwa a cikinta ba. Sai dai hotunanta da kuma tunaninta a cikin zukatan mutanen da ta yi rayuwa da su. Hannunta da ta riƙe ni ne ya saki, ya yi sanyi ƙallau, kamar ba nata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Haka muka fito daga ɗakin da take kwance, babu mai cewa wani abu a cikinmu. Gawar muka karɓa muka nufi gidan mijinta domin a yi mata sutura a can. Kowa ka gani mutuwar ta buge shi ba kaɗan ba, musamman mu da muke zaune da ita. Ina rungume da yarinyar a ƙirjina. Duk duniya ji nake babu wanda zai zo ya raba ni da ita. Idan kuwa ya ce dole sai ya yi hakan, to sai dai ya fara ta kaina tukunna. Kwananmu 3 muna karɓar makoki, amma Samima bata zo ba. Iya ya Samir ne ya taho da kuma Anti Salima, sai wata mata ita ma mai kama da Samima. Nan ake ba da labarin mahaifiyarta ce kuma ƙanwar mamar Antin Salima. Har ma da rashin lafiyar da Samima take yi na ba ta gane komai. Ni dama ban yi mamaki ba, don ni kaina shaida ce Samima ba ita ɗaya ba ce. Don haka fatan samun sauƙi muka yi mata. Abin da muka fi girgiza da shi shine, ashe mahaifinta ne sanadi? Kuma ta sha wahala tun tana yarinya na ƙoƙarin ɓoyewa da kuma halayyar da take yi don ta nisanta da 'yan uwanta daga gare ta. Haƙiƙa ta bani tausayi matuƙa. Ashe duk abin da muke cikin duhun kai ne? Ba mu yi amfani da lokacinmu da muke tare da ita ba ta hanyar da ta dace ba. Mun cutar da kanmu, mun kasa fahimtar matsalarmu har sai da muka yi nisa da juna. Lokacin da babu wanda yake ganin kowa kafin muka fahimci kuskuren da muka tafka na asarar lokaci. Tare muke kwana da Zainab, wacce ita ma ɗanta ya yi wayo sosai, da yake suna Jigawa wajen aikin mijinta, sai sanda suka zo tukunna. Da kuma Anti Salima, sai jinjira Salma, wadda aka maida mata sunan mahaifiyarta. Duk kukan da take min bana gani, sai ma kuka da nake sakawa, sai na ga kamar mahaifiyarta take nema. Sai da su Zainab suka nusar da ni akan dole na jajirce gurin ɗaura ɗamara zama uwa ta gari. Sannan na rintsa ido na hukunta ta idan ba ta yi ba daidai ba nan gaba. Ta hakan ne kawai zan yi mata tarbiyya saɓanin yadda aka yi mana. Sai da aka yi sadakar bakwai kafin kowa ya watse ya bar mu daga mu sai mu. Ni kuwa na ci gaba da rainon Little Salma don ba a ɓoye mata suna. Shi kansa Umaruje yana son yarinyar a ransa. Dama jininsa ce yanzu, kuma zai raine ta tamkar 'yarsa. Samir, haƙiƙa lokacin da mutuwar Salma ta doki kunnenmu, ta girgiza mu matuƙa. Tabbas, mutum ba a bakin komai yake ba. Duk abin da kake, Allah yana kallon ka. Shirin da muke na kai wa Samima wajen magani muka bari kenan, domin zuwa gida gaisuwar mutuwar Salma. Tunda muka je, kullum sai na yi waya na tambayi ya jikin Samima. Sai dai maganar ɗaya ce, kullum sauƙin Bahaushe. Bayan sadakar uku muka taho, saboda kowa ya san halin da muke ciki na jinyar Samima.
Ba mu muka iso garin Fatakwal ba sai wajen ƙarfe 8 na dare. A lokacin na ajiye Salima a gida na nufi wajen Samima. Ita ma Salima bani gaisuwa ta yi akan na kai wa Samima, duk da ta san ba amsawa za ta yi ba. A zaune na same ta a ɗakin da ake killace ta, ta sunkuya kamar wanda ta yi bacci. Tausayinta ne ya kama ni, musamman ganin kayan da yake jikinta tun wanda na saka mata ne kafin mu tafi. Ban yi mamaki ba, don na san ba za ta bari wani ya matso kusa da ita ba. Ga duhu, ga kuma sauro. Wannan bai sa na damu ba, saboda na san ba cizonta za su yi ba. Ƙarasawa na yi gabanta na tsugunna. Ɗagowa ta yi a hankali tana kallon fuskata kamar mai nazarin wani abu. Can kuma sai ta rungume ni da ƙarfi, da alama ta yi kewata da yawa. Hakan ya yi min daɗi ba kaɗan ba. Duk da halittunta da siffarta canzawa suke da kaɗan-kaɗan, amma hakan bai sa ko da da rana ɗaya na ji ƙyamar matsowa inda take ba. Sai ma tausayinta da yake kama zuciyata. Cikin dabara, kamar koyaushe, na tsaftace mata jikinta kafin na saka mata rigarta. Ban yi niyyar barin wajenta ba, don na ƙudiri niyyar gobe za mu kai ta wajen malamin da aka tura mu wajensa. Washegari da safe, na yi na yi ta ci wani abu, amma ta ƙi kula ni. Ni ma na san ba za ta ci ba, kawai gwadawa nake ko za a yi nasara wani lokacin. Muna cikin hakan ne su Ummi suka zo tare da su Alhaji Musa, har da Inna Ramatu wacce ta biyo Baba Umaru don ta ga jikin nata. Suna haɗa ido da Samima ta yi kanta da sauri tare da kama ƙafarta ta garzama mata haƙoranta. Ihu take tana ƙara, amma bata saurara mata ba sai da muka haɗu tukunna. Lashe bakinta take wanda ya yi ja da jinin Inna Ramatu, kuma tana murmushin mugunta. Ƙoƙarin komawa take yi, amma su Baba Umaru suka ɗauki Inna Ramatu zuwa asibiti, don suma ta yi saboda wahala. Ba ƙaramin rauni Samima ta yi mata a ƙafa ba, har da cire mata naman cinya. Dukkanmu mamaki muka yi da abin da ya faru. Sai a lokacin na kula ba abinci take buƙata ba, so take ta dinga cizon mutane, amma kuma ta kasa cizon wanda suke masoyanta. Wani ruwan magani aka sake yi mata wanka da shi, wanda zai saka jikinta ya yi laushi kamar ba ta da lakka. Sannan aka saka wani sarari a hannunta da ƙafarta, ni kuma na ɗaure ƙarshensa a kunkumina. Da haka aka kinkimo ta zuwa cikin mota. Kowa sai bugu ƙirjinsa yake. Direba, Alhaji Musa ne yake tuƙa mu, sai Alhajin a gefensa. A baya kuma ni da Ummi ne, sai kuma Samima da take cinyata a riƙe. Motar da take bin mu kuwa, su Baba Umaru ne a ciki har da malamin da ya yi mata magani. Ba yanda ba a yi Baba Umaru ya tsaya a wajen Inna Ramatu ba, amma ya ƙi yarda. A cewarsa, likitoci za su kula da ita. Tafiya muke a hankali har mun kusa ƙauyen, mun fita daga cikin gari. Motsi na ji Samima ta fara yi, kamar wadda ake tsakararta. Saurin dubawa na yi na ga idonta a buɗe, sai dai baƙiƙƙirin suke, kamar an zuba gawayi a cikinsu. Wani irin miƙa ta yi tare da yin wata ƙara, sai da muka rufe kunnuwanmu don kar ta ɓata mana dodon kunne. Jijjigar da take yi ne ya sa dole sai da direba ya tsayar da motar, saboda tana ƙoƙarin jawowa mu yi hatsari. Ƙofar da take kusa da mu ta banka da wani irin ƙarfi ta fita da gudu. Jana take saboda hannunta a ɗaure yake, kuma sarƙar tana kunkumina. Turjewa nake tana jan mu, yayin da su ma malamin suke bin mu a baya. Gashin kanta ya tattashi sai gurnani take yi. Dan ni kaina, kallon na ci amanarta take min. Dabara ce ta faɗo min, ganin ba zan iya tsayar da ita ta haka ba. Sai na nannaɗe sarƙar a jikin wata bishiya ina numfashi.
Don ni ma a matse nake a jikin bishiyar sosai. Wani mutumi ne mai dogon gemu da cikar kwarjini ya zo inda muke. Kallo na ƙare masa, don na san ba malamin da muka zo da shi ba ne ba. Ƙara turjewa take tana ja da baya, tare da sake ɗaga sautin kukanta lokacin da mutumin ya tunkare ta. Wani abu ya shafa mata a goshinta, take ta yi wata miƙa ta faɗi a wajen kamar ta mutu. Motar muka koma domin ƙarasawa gidan babban malamin. Sai a sannan na kula, ashe shi ne wanda muka zo wajensa jejin? Gidansa babu nisa don mun iso garin ma ashe. A wani ɗakin kuma dai aka saka ta. Sai dai wannan duk jikin ɗakin rubutun Alƙur'ani ne, har da wasu addu'o'in da baka san su ba ma. Muna isa aka kai mu masauki domin mu yi sallah azahar, don a ranar za a yi mata ruƙiyya ba sai gobe ba. Don yawan jinkirtawar da ake yi, yawan ƙara mallake jikinta da suke yi ne. Muna yin sallah bayan mun ci abinci, don abincin ma taɓawa kawai muka yi saboda tashin hankalin da muke ciki. Kafin mu shiga ɗakin da take, sai da ya kafa shaidu tukunna. Banda wacce take haila, banda wanda yake da aljanu a jikinsa. Haka kowa sai yana da alwala, kuma bakinsa ba zai daina kiran sunan Allah ba har a gama. Haka muka amince da duk sharaɗinsa kafin muka zauna a wajen. Salima tana tsakiyar wajen an saka mata wata doguwar riga fara. Bayan mun zauna ne malamin ya umarci wani a wajen akan ya sance ta daga sararin da take ɗaure da shi. Mu dai muna ganin ikon Allah. Har ya gama kwance ta, amma bata ko ɗago kai ba, bare ta motsa daga yanda take. Karatu aka fara, yana amsa kuwwa a cikin ɗakin. Kaɗan-kaɗan jikinta ya fara rawa kamar ana jona mata shocking. Bayan an ɗan daɗe da karatun ne, ta fara ihu tana yagar jikinta da ƙarfi. Kai, wai miye kuke yi haka ne? Ba dama ku bar mu mu zauna lafiya? Mai muka yi muku haka? Don mutum ɗaya ba za ku bar mu mu ɗauka a matsayin namu ba? Ba da ku nake ba, ƙananan shaiɗanu. So nake shugaban naku da yake turo ku ya zo da kansa. Ku faɗa masa, shi ne nake nema. Ku kuma idan nan da wasu mintuna ba ku fita ba, to sunanku matattu. Ci gaba ta yi da ihun, bayan ta yi magana, malamin ya ba ta amsa. Can kuma sai ta yi shiru alamar abin ya lafa. Ganin malamin ya fara karatun da ya fi na farko ne, ya sa mu ma muka fara babu tsayawa. Fatar jikinta ce take sauyawa zuwa baƙa. Ga farcuna da suka fito sun fi na farkon kafin zuwanmu nan. Tsoro ne ya shiga zukatanmu. Sai dai ba mu daina karatun da muke ba har sai da muka ji ta fara gunji. Malamin ne ya tashi da sauri ya ɗebi wani ruwa a kofi ya watsa mata. Bayan ta gigice ne ya sake ɗiban wani ya zuba a cikin bakinta. Ta ya fitar da sauri tana kama maƙogwaronta tare da sakin wani ihun da ya fi na farko. Magana ta fara cikin wata babbar murya. Ka buƙaci na zo, amma kuma kana cutar da ni, ai ba haka muka yi da kai ba ko? Zancen na sauka kuma ba zai yiwu ba, don ita ɗin muna tare da ita ne tun tana shekara 3 a duniya. Ko tare aka haife ku da ita, yau za ka bar ta. Sannan kuma ka dawo mata da kurwarta da ka ɗauka, wacce ka saka mata a jikinta, kuma yanzu zan fitar da ita ko kana so ko ba ka so. A'a, kar ka cire ruhinmu da yake jikinta. Ka faɗi duk abin da kake so za mu baka. Baka san tsawon lokacin da muka ɗauka muna rainonsa a cikin jikinta ba ne. Sai da lokacin tashinsa ya zo, sannan za ka ɓata komai? Za ka yi mana asara da yawa. Don haka, duk abin da kake so a duniyar nan, zan baka. Matuƙar za ka bar ruhin da yake jikinta lafiya. Har nata ruhin ma, za mu dawo mata da shi. In dai za ka bar wannan ba za ka fitar da shi ba. Eh, shi kenan, na yarda da yarjejeniyar da muka yi da kai. Za ka ba ni wani abu, su kuma 'yan uwanta za mu mantar da su.
Amma da sharaɗin ruhinta ma zai zauna a jikinta kafin ɗayan baƙin ruhin ya tashi. Mai kunnuwana suke jiyo min? Ai malamin ya yadda da abin da shaiɗanin ya faɗa kenan? Har na tashi zan yi wani abu, sai na ji na kasa tashi daga inda nake. To mai sauraro.